Wasu kuma mun riga mun amsa su a waɗansu wuraren da yawa. Kuma kun san mun fi so galibi ya zama idan za a yi tambayoyi a yi waɗanda suke da alaƙa da darasin da aka yi. Duk dai ciki ba wanda ya tambaya akan kiran sallah. Jawaban da malaminmu Barista Al-Mustapha yi, Allah ya saka mishi da alkhairi kuma Allah ya ƙara mishi lafiya akan wannan aiki da aka yi masa a ido. Wannan ido ya daɗe yana mana amfani. Allah Ubangiji ya ƙara mishi kaifin basira, ya ƙara mishi kaifin gani, kuma ya sa ɗaya daga cikin gaɓoɓi ne da za su zama masu ceto a ranar kiyama. Wannan yana tambaya wai akwai waɗansu da ake fitar da wani tsari na aiki wanda ake sa mutanen da za a bawa, amma waɗansu da abun yake hannunsu sai su ɗauko waɗansu su sa sunayensu, su kuma sai su je su yi abun su a biya su, amma idan za a biya su sai a biya ta hannun waɗancan su kuma su karɓi kuɗin. Ni a gani na wannan cuwa-cuwa ce, saboda in dai har ba zai yiwu ka sa sunanka ba, to da baka cancanta ba kenan. In dai za ka yi aiki by proxy, ka sa wani ya je ya yi, ai ka sa wani ya je a sa sunansa a yi rajista, kai kuma ka je ka yi abun ka karɓe kuɗin. Galibin irin wannan za ka samu ko irin wani tsari ne da gwamnati ta fitar na empowerment ko na palliatives wanda za a ba waɗansu, kai kuma sai ka je ka datse ka ci. Yana ɗaya daga cikin haɗama da nuna rashin godiyar Allah. Duk mutumin da yake da damar da zai iya kai sunan wani a bashi wani abu, to shi ya fi ƙarfin abun ai. Duk mutanenmu da yawa abin da ya kashe su kenan, da handama da rashin haƙuri da rashin yarda da abin da Allah ya baka. A ce yanzu ina da dama da an ban mutum 10 da za su samu wani abu ko mutum 50, sai in sa a ɗauki waɗansu sa sunayensu, in suka samu sai in ce su riƙa kamun rabi-rabi. Wannan zubar da girman a tsarin ɗan adamtaka ma kaɗai ya isa wallahi, ko da Allah bai ce haram ba ne. In dai mutum ɗan adam ne da gaske, ba dabba ba ne ko kifi mai cin mai girma da naman ɗan uwansa, duk wanda ka kawo shi ka zo ka sa shi akan ya je ya karɓi 20,000, 30,000, 50,000, na tabbatar kai kafi ƙarfin wannan kuɗin ne. Amma ka ce ya je karɓo, kuma su 10 sun karɓi 30,000 30,000, kowa zai kawo maka 15 5 ko 20 20. Da wannan ne zaka ci abinci, da wannan ne zaka sai riga, zaka sai mota. Kai in an barka haka kawai a hankalinka zaka ci wannan hani'an mari'an tsakani da Allah fa. Yanzu ba za ka yi tunanin wane ya cancanta a sanadiyar ka ya samu wani alheri kyauta ma in ya maka ka ce sai dai in ƙara maka ba. In ya je karɓa ka bashi kuɗin a caɓan da zai je ya karɓo. Ai duk wanda ya kai da zai iya alfarma ma wani, to shi ya fi ƙarfin wannan abu ne. Abin da kake nema shine Allah ya baka lada, ya sa mishi albarka, kai kuma ya maka albarka a ciki. Jama'a mu fahimta, duk lokacin da kai alheri wa wani ka samu wata dama, wane na neman aiki, sai ka nema masa, ka je ka buga ka faɗi, ka taimake shi, kama ba shi kuɗin mota ya je interview, ka yi wane ne, Allah zai ware maka albashin da zai biya ka fa kai. Amma ka ƙi karɓar na Allah, sai ka ce wanda za ka sama masa ya kawo kuɗi ya saya. Yanzu mutumin da zai yi aiki in yana da kuɗin da zai sayan, zai zo ya nemi aikin ne? Da haka aka kashe tsarin aiki a Najeriya. Duk wanda yake son aiki, musamman wurare lucrative, to sai dai a saya, ko a ce ka yi forfeiting ɗin albashin wata 3 ko albashin kaza, wannan duk in ka karɓa nasu ne. Yanzu mutum yana da sauran imani zai iya haka? Tsakani da Allah fa, in dai mutum yana da good conscience na ɗan adam, ba tunanin dabba ba, ba kuma irin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gangan jikin ɗan adam zuciyar shaiɗan. Ta yaya za ka yi don wani yana neman aiki ka karɓi kuɗi a hannunsa? Ta yaya za a yi ka ce wane yana cikin list ɗin albashi, Ka yanke daga cikin albashinsa, ko ka ce in ya karɓa ya kama ka kaza a ciki saboda kai ka masa kaza, in baka ba ka toshe albashin. Anya kai ɗan adam ne ba dabba ba? Anya kai mutum ne ba shaidan ba? Ina matuƙar jin mamakin yadda wannan abun har yake ci gaba, yake ƙara yawa a cikin kowane matakai na gwamnati. Yanzu wannan tsarin na palliatives da gwamnati ta fitar, an ɗabi mutane da yawa, kuma da gaske da yake yana ƙarƙashin Minister of Health ne, mutum ne da kowa ya san shi da adalci, da kowa ya san shi a cikin tarihinsa, sai dai shi ya ba wasu daga ɓangarensa za a yi, amma mutane a ƙasa a ba da mutum mutum kaza, sai zai sa su su karɓa, shi kuma su zo su kawo masa. Sai ya zama ko da gwamnati tana da wata manufa mai kyau, in ta cire shi, su tsakaninsu mutane su za su hana kansu amfana. Shi yasa kwanakin baya kuka ji na yi ta diri akan maganar shinkafar nan ta gwamnati, kuma abin da muke tsoron sai da aka yi. Mutum ne zai zo ya zo ya sa an bashi allocation, an ba da adadi na kaza, sai zo ya raba, ya ɗauki waɗansu, wasu kuma ya ware, ya fasa buhun a juye, sai a ji a sayar, ko shi ya jibga a gidansa. Duk wanda abin da ya shigo ta hannunsa ai ya fi ƙarfin abin ne. Ko mutum ya raba wa 'yan siyasansa kaɗai, an ce a raba ma waɗanda suke cikin wahala ne. 'Yan siyasa ne kaɗai suka yi wahala? Waɗanda suka yi zaɓe ne kawai suka yi wahala? Sannan waɗanda suka zaɓe ka ne kawai suka yi wahala? Na kowa da kowa ne wannan. Wannan abun baya bukatan bambancin siyasa, baya bukatan bambancin addini, ba sai musulmi kaɗai ba, kowa yana cikin da wannan haƙƙin. Ballantana ka ce sai danginka, sai ɗan uwanka, sai wane, sai wane. Ka yi abu saboda Allah, ka jira Allah ya biya ka albashi, ka ga yadda Allah yake biya in ya tashi. Wani alherin zai zo maka wallahi ta inda ba ka tsammani, da Allah ya ce wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Idan saboda Allah ka yi abu, wallahi sai Allah ya biya ka. Allah baya taɓa yin alkawari ya karya, amma kai ne baka son na Allah. Tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Kana jira wannan dan abun da za a ka maka ka tara, ka sai abu kaza, ka sai, ka ci ka cinye, bai ishe ka ba, kuma kana jira Allah ya ce maka ka amayo. Saboda haka mutanen da suke yin irin waɗannan, ku ji tsoron Allah mana. Wannan abun zai dawwamar da ku ne? Ya sabu anna malahu akhlada. Mutum yana gani kamar wannan dan abun da yake samun zai sa ya dawwama. Duk wata harka a duniya da ka samu damarta baka yi abin da ya dace ba, in Allah ya baka tsawon kwana sai ka zo kana gani ana yi, kana neman ina da za ka koma ka gyara, kuma ba za ka taɓa iya koma ba, kuma wanda ka ci kuɗinsa ya riga ka ci ya tafi. Kai ka manta adadin waɗanda ka ci kuɗinsu, ko ka ce su kawo wani abu, ko ka sa aka sa sunayensu na proxy, kai kana ci, kai duk ka manta adadin waɗannan da su ka ci ka cika, amma su sun manta. Waɗansu ma yanzu sun fi ƙarfinka, amma ba su taɓa zama su tuno ka su ce za mu yafe maka ba. Sai an zo ranar kiyama su yi layi a gabanka. Yanzu ka zo ka yi ritaya, damar ta ƙare, ka zo ka dukufa kana ta jan dogon carbi, kana ta wani tasbihi, kana kiyamu laili, duk a kwashe a je a ba su. Allah fa baya zalunci. Allah baya zalunci, kuma duk abin da aka yi a baya yana cikin rekod ɗin Allah, ba zai taɓa mantawa da shi ba. Jama'a, ku rinka tace abin da za ku ci ba. Allah ya kiyaye. Wanda yake tambaya wai mai matsayin sunan Hannatu. Suna ne mai kyau, amma ba Hannatu ake cewa ba, Hamna. Mun karanta hadisin ta Hamna bintu Jahash. Ya ce sunan Ummul Khair zai shiga cikin sunan da aka hana na tsarkakewa, babu laifi. Ummul Khair ba laifi ba ne. Ai ba a ce mata ita khaira ba, aka ce Ummul Khair, babu laifi insha Allah. Wani yana tambaya mai hukuncin wanda aka gayyace shi coci don ya halarci bikin abokinsa. Ina gani babu laifi, za ka iya zuwa, amma ba za ka yi abun addini ba. In an zo yin addu'a ana cire hula, ka bar hular ka gam. An zo yin addu'a ana rufe ido, ka gwale naka ka ga kowa.
Amma aka zo gwangwajewa, ka gwangwaje, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau. Yawwa, wannan babu wanda ya hana, musamman in kai ba wani wanda zai sa a addinance kana da wanzu. Ka gani an gayyace ni, ai ba zan samu halarta ba, amma zan tura Amir ya wakilce ni. Yawwa, shi yasa lokacin da Umar dan Khattab suka tafi Fatu Filistin, sun tafi buɗe Falasɗin, sai Yahudawa suka gayyace shi liyafan cin abinci a cikin cocinsu. To shi bai samu zuwa ba, sai tura Ali ibn Abi Talib. Lokacin Ali bai zama khalifa ba, sai shi bai je ba, shi da kansa ya zauna a gida ya ce ku kuje. Ka gano cewa ya halatta kenan aje. Idan wani mitin ne da ya shafi wani abu na addini ko zaman lafiya da za a fahimci juna, wannan kwama zai iya zuwa. To amma biki wanda za a gwangwaje bai kamata ba malami ko wani ya je, amma sauran mutane gama gari ku je abin ku, ba laifi ba ne. Amma in zai jawo wani abu na kaskancin addini, kar ka je. Amma in zai jawo wani abu ne na ƙara fahimtar juna da zaman lafiya da abota mai kyau da maƙwabtaka mai kyau, wannan duk babu laifi. Malam, ka taɓa shiga church? Ya kamata ka samu ka je da Allah. Wani ya taɓa cewa, me yasa kai baka yin irin na mutumin kamalan Tijani, ka rinka ambaton sunaye na kusa da kusa da kai duk a san su? Yanzu yau gashi da Amir na faɗa ambace ka. Allah ya ji kan malam. Ya ce wannan yana sana'ar sai da dawaki, kuma an ce masa ya cire zakka, ya ce ba zakka a cikin dawaki. Eh, ba zakka a cikin dawaki, amma akwai zakka a cikin kuɗin dawakin. Idan ba dokin ne zaka cire ka bayar ba, kuɗin da suka tara ne. Kuɗin da aka samu daga proceeds ɗin sai da dawaki ya kasu kashi biyu. Idan dawaki kai kiwon su da suka taru sai ka sayar, sai ka ajiye kuɗin, to wannan kuɗin sai ya shekara. Idan ya shekara akwai zakka a ciki, sai zama ba da dokin ake ba, da kuɗin ake yi. Kashi na biyu shine idan dokin dama ka saya na sayarwa ne, ba ka saya ba ne don ahu, ba ka saya ba ne don kiwo, ba ka saya ba ne don a riƙa karɓar haya, ka saya ne a matsayin urudu tijara. Yanda ake sayan mota a sayar, haka kake saro dawakai, masu saya su zo su sayar. To wannan akwai zakka a cikin shi kansa dokin ma, ba sai kuɗin da ya tara ba. Duk abin da ka sayo na sayarwa, da gidaje da motoci da filaye da sauran kayayyaki duka, idan na sayarwa ne, to da su da kuɗi duka iri ɗaya ake lissafi. Idan ka zo sai a musu lissafi bai ɗaya, sai ka cire musu zakka. Amma duk abin da ba na sayarwa ba, na haya ne, gidaje na haya ne, motoci na amfanin gida ne, na hawa ne, wannan dukansu babu zakka a kansu. Amma idan na neman kuɗi ne, to kuɗin ne idan ya taru shine wanda akwai zakka a kai, ba shi kayan ba. Kun fahimta? Sai wannan da yake cewa wata baiwar Allah ce ta haifi yara tara, kuma ta zo za a yi mata tiyata, sai likita ya ce ya kamata ta tsaida haihuwar nan saboda yanayin da take ciki na lafiya. Shine yake tambaya ya halatta? Kwarai ya halatta. Duk wanda likita ne, saboda a cikin ethics na aikin likitanci zai wahala likita ce a tsaida haihuwa haka kawai, zai yi wahala. To duk abin da ya gano akan aikinsa, amana tana kansa ne. Ko haihuwa biyu kika yi, ko haihuwa uku kika yi, ko huɗu, likita ce mai ki dakata haka, to ki bina shi ki dakata, sai a tsayar, saboda tsaron lafiyar ki yafi muhimmanci akan tsaron lafiyar cikinki. Ke din kanki kifi muhimmanci akan cikin. Ana fahimta? Amma idan kika ko haihuwa nawa kika yi, idan ba wai da shawarar likita ba ne aka ce ki tsaya, to wannan sai dai kawai ki rinka yin planning ta yadda za a samu tazara. Amma ki datse ki ce ba za ki sake haihuwa ba, wannan an hana shi a shari'a. An fahimta? Yawa, ba laifi ba ne a yi tazara ko da shekara nawa ne, akan daga baya za a sake. Amma a ce za a dakatar gaba ɗaya a juya mahaifa, wannan sai inda dalili na abin da ya shafi likitanci a ciki, ba kawai mutum akan son ransa ba. An gane? To mu haƙura da sauran nan. Wanda ya ce a taya su addu'a, duk muna taya ku addu'a, mu ma muna ciki. Allah Ubangiji ya amsa bukatu, kuma Allah Ubangiji ya biya mana buƙata gaba ɗaya.
Allah Ubangiji ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai, na kuskure da na ganganci kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.